A garin Katsina, Najeriya, wata yarinya ɗaliba, Khadija Sani, tana cike wani gibi. Bayan ta taso daga makaranta, tana dawowa wannan ƙaramin aji don koyar da Ingilishi ga takwarorinta ƙananan yara.
The way you
A duniyar da ke ci gaba cikin sauri da ƙirƙirarriyar basira, wato AI, yara kamar Khadija a yankunan da ba su cika samun damar amfani da AI ba, suna amfani da basirar su ta ɗan adam don taimakon juna wajen koyo.
Sunana Khadija Sani Liti 'yan Kwano, shekara ta 12, aji na BJS2, ni ce wadda na ƙirƙira lesson class. A composition can be defined as a way writer puts on word and paragraph together in order to create meaningful work.
Kullum bayan dawowar Khadija gida, ba ta hutawa, sai dai ta shirya ta tafi koyarwa. Duk da cewa AI yana bunƙasa harkar koyarwa a sassan duniya, a nan sadaukarwar mutane kamar Khadija ce take kawo canji. Tana koyarwa ne saboda sha'awar abin da burin ganin al'ummarta ta koyi abubuwa. Tana amfani da hanyoyin gargajiya da basirarta. A cikin wannan ajin ne Khadija ke koyar da abin da za ta iya na ilimi. Hakan na nuni ga ma'anar taken Ranar Ilimi ta Duniya ta 2025, wato ƙirƙirarriyar basira da ilimi. Tattalin basirar ɗan adam a duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren na'ura. Yayin da muke murna haɗa fasahar AI cikin ilimi a duniya baki ɗaya, labarin Khadija yana zama tunatarwa cewa a wurare da dama basirar ɗan adam ita ce tushen koyo.
Mun shirya wannan lesson class ɗin ne don mu taimaki juna ta hanyar yi wa ƙannenmu muna yin debate. Da muka yi debate ɗin, sai iyayen yara suka ga ya burge su, sai suka ce suna so su kawo yaransu sabida cikin hutu da zaman banza a gida. Da suka kawo su, sai muka fara yi, muna yin competitions da yawa. Daga nan sai yara da yawa suka zo suna yin lesson.
A wuraren da ƙirƙirarriyar basira bata je ba, ƙoƙarin ɗan adam na tasowa don cike giɓin. Gudunmuwar da Khadija ke bayarwa bata ƙunshi amfani da sabbin fasahohi kamar AI ba, amma tana wakiltar babbar hikimar da muke murna a wannan rana don ƙarfafa gwiwar ɗalibai da tattalin baiwar ɗan adam wajen bunƙasa ci gaban al'umma ta hanyar ilimi.
Sai mun waye gari mun ga ta yi shirya wannan abu wanda ke da ban mamaki. Yaran na so, ita tana so, kuma su isu kurin ne suka haɗu suka yi wannan.
Yayin da muke duban makomar ilimi da fasahar AI, kada mu manta da ƙwazon mutane kamar Khadija, waɗanda ke tabbatar da ganin babu wani yaro da aka bari a baya. Ilimi ba kawai batu ne na kayan aiki ba, ya haɗar da masu koyarwa da masu koyo, da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin gina makoma mai haske.
Like composition about yourself.